Wani bi ma da 'yan siyasa. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Daga ƙarshe mukan ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da batutuwan da muka karanto, kana baƙonmu ya mana fashin baki a kai. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin, inda a yau ma kamar yadda kuka sani za mu tattauna batutuwan da suka shafi tsaro da kuma siyasa. A yau shirin ya karɓi bakoncin, duk da ma ba bako bane dukkanin shirye-shiryenmu daga sashen Turanci zuwa sashen Hausa, masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, kuma ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, musamman a nan babban birnin tarayya Abuja, Honorable Habib Muhammad Gajo. Honorable, barka da shigo a cikin shirin.
Barka dai, Abdul.
Na wa alaikum salam. To, alhamdulillah, da farko bari mu yaye kallabin shirin da batun zaɓen jihar Oyo da aka gudanar da shi a ranar Asabar, wanda a ranar Lahadi aka ayyana Gwamna Ademola Adeleke a matsayin wanda ya samu wato nasarar komawa zagaye na biyu, wadda ya samu ƙuri'u kusan 500,000 da wani abu, ya cimma wato ya fi abokin takararsa da ƙuri'a 66,400 da 'yan kai na jam'iyyar APC kenan. Zuwa yanzu ya ka kalli wannan zaɓe, duk da ma zaɓen an bayyana shi a matsayin sahihin jam'iyyar APC da 'yan majalisu da mutane masu riƙe da makaman gwamnati da dai sauransu? Ya kalli wannan nasara da Adeleke samu?
To, alhamdulillahi, na farko zan fara jinjinawa jama'ar Osun State, al'ummar Osun State da suka tsaya suka fito suka ɗauki zaɓen gwamnansu da mahimmanci. Sa'annan kuma suka tsare ƙuri'arsu, suka raka kuma suka tabbatar cewa abin da suka zaɓa shi aka ba su. Wannan shine abu na farko a takun demokuraɗiyya. Kamar yadda Bature yake cewa first journey. Wannan shine first journey. Sun karɓo wannan 'yancinsu. Kuma Osun ba yau aka fara ba. Tun dawowa demokuraɗiyya 1999, bayan Bisi Akande da aka zaɓe shi a AD, ina gani wannan ya karɓa a wurin shi, Olagunsoye Oyinlola, a second term ɗin shi, kotu ta soke zaɓen shi. Kuma zaɓen da ya kawo Rauf Aregbesola kenan. So daga nan tafiyar ta ci gaba da haka ɗin. Sun daɗe suna da su da Ekiti, sun daɗe suna wannan fafatakar. So a 2018 ma, wato shi Adeleke ba wai an kada shi a zaɓe ba ne. Duk abin da hukumar zaɓe ta aikata a wannan lokacin, bayan Adeleke yana tafiya da rinjaye, suka kai declaring zaɓen inconclusive, aka je aka sake maimaita zaɓe, wato runoff a, ya suke ce mishi, a Ile Ife. A Ile Ife nan, a nan ne aka samu tazarar ƙuri'a 7 tsakanin Oyetola da Adeleke. Kaji yadda Oyetola ya yi. To, suka yi ma Adeleke alkawari zaɓe mai dawowa shi za su zaɓa. Ya buge gwamna da yake kan kujera, Oyetola ya faɗi, Adeleke ya ci. So yanzu ma suka sake fitowa kwansu da kwarkwatarsu suka yi zaɓe. To amma akwai wani abu guda ɗaya wadda shi ba ido baya ganin shi a siyasance a lokacin zaɓe.
Ido baya ganin shi. Yanzu misali a ce gwamnatin jam'iyyar APC, ka gane ai, ta ce a mu ba ruwanmu, mu muna so a yi zaɓe, sahihin zaɓe, wanda ya ci zaɓe a bashi, ba za mu yi interfering ba, ba za mu sa hannu ba, ba ruwanmu. To irin waɗannan ya yake nuna cewa akwai abin da za a yi.
To.
E, in ka ce ba ruwanka, me kai ka tura jami'an tsaro 30,000, 20,000, 40,000? Kaga baka nemi a yi sahihin zaɓe ba. Don yawan jami'an tsaro kaɗai yana firgita ɗan Najeriya ya ƙi fitowa zaɓe. Yawan jami'an tsaro yana kawo low turnout of vote. Kuma da zarar aka samu low turnout of vote, wato in aka samu ƙuri'a makaranci, yana bama wadda yake kan kujera dama na cin zaɓe, na dawowa zaɓen. Ka gane ai?
Na'am.
Ko maguɗi ne za a yi, idan mutane ba su da yawa za a iya a yi shi fiye da idan mutane suna da yawa. Ka gane ai?
Na'am.
So duk lokacin da mutane suka fito da yawa za su kaɗa ƙuri'a su, to ranar masu maguɗi ya ƙare. Ranar gwamnatin da take kan kujera sai ta faɗi zaɓe. Ko zaɓen gwamna ne, ko zaɓen shugaban ƙasa ne, ko sanata, ko House ko ma wane ne, in dai mutane suka fito, to tabbas wanda yake kan kujera zai faɗi zaɓe. Wannan shine abin da wannan ɗin. Na biyu, abin da ido ba zai gani ba shine a ce maka Adeleke ɗan jam'iyyar ADC ne, amma saboda an turo Nafi'u Bala, kada lokaci ya ƙure mishi, sai ya nemi jam'iyya wadda ba ta da komai,
ba ta da matsala,
ba ta da matsala, sai
ya shige ta.
Ya shige ta kuma ya tsaya takara a cikinta. Kai kana ganin wannan jam'iyyar ita ta sa shi ya ci zaɓe? To abinda ido ba zai gani ba shine zan faɗa yanzu. Akwai former governor Rauf Aregbesola.
Ɗan jam'iyyar ADC.
Akwai General Olagunsoye Oyinlola, tsohon gwamna, tsohon gwamnan Lagos, kuma tsohon gwamnan Osun State, kuma tsohon minista, tsohon sakataren jam'iyya. Ka gane ai? Na uku sai Sanata Omisore, wadda yawanci shi yake riƙe musu Ile Ife, shi yake riƙe Ife. To shi ma sai aka mishi korar kare a cikin jam'iyyar APC bayan ya taimaki Oyetola ya ci zaɓe a 2019, aka ba shi national secretary na jam'iyyar APC. Da aka tashi aka rusa su gaba ɗaya. Su ne ina gani Abdullahi Adamu led wannan, aka rusa su, aka kawo su wane ne ma ya gaji Abdullahi Adamu?
Ganduje ko?
Ganduje. Suna gani a ɗan wannan lokacin aka yi masu Sanata Omisore wannan walakanci. So kaga waɗannan factors ɗin, kowa akwai wurin da yake riƙe. Shi Adeleke su a Oshogbo suke, su suke riƙe da Oshogbo. Ya yi sanata, kawun shi ya yi sanata, baban shi former governor ne, wannan kawun shi former governor ne na wannan, ka gane ai. So wasu suna maganar kuɗi, kuɗi, kuɗi. Wani lokaci ba kuɗi ne yake cin zaɓe ba, aiki shi yake cin zaɓe. Adeleke ya yi aiki, kuma kuskuren da jam'iyyar APC take yi a koda yaushe shine ka je ka sa waɗanda suka ba da wahalansu da guminsu ka riƙe musu albashi. Idan ka riƙe albashin ƙananan hukumomi na jihar Osun State, don Allah suwaye za su sha wahala? Ba waɗanda za su zaɓi gwamna ba? Na farko a cikinsu akwai malaman makaranta, akwai ma'aikata na ƙaramar hukuma, wato ina nufin sakatariya kenan, akwai malaman asibiti, akwai malaman wannan ya suke ce musu, environmental, masu shara, ka gane yayi, masu sa birni yayi tsafta da sauransu duka. To duk ka tattare, ka je ka riƙe, ka karɓo court order, ka sa an karɓo court order, ka hana, ka ce wai sai dai a dawo da waɗanda wa'adinsu ya ƙare kafin ka sakar musu kuɗinsu. Kuma Abdul Fatah, ka duba ka ga waye ba da wannan damar. Idan jam'iyyar APC ta yi wannan abun da haɗin bakin hukumar shari'a, ai ka san cewa lallai jihar suke so su kwata. Abin da ya faru a Rivers shi ya faru a Osun State, amma da yake su Osun, ka gane ai, familin Adeleke masu ƙarfi ne, ba za a iya taka su kamar yadda ake so ba. Ko shi kanshi shugaban ƙasan, in ba dan wannan commander in chief da yake riƙe da shi ba, da ko shi
Sai sun taka masa birki.
ba za su iya da shi ba. Sai ka dawo abin da ya faru a Rivers. A Rivers ma irin wannan aka yi. Aka sa kotu ta hana a ba da kuɗin jihar Rivers, amma aka ɗauko tsohon soja da babu wadda ya zaɓe shi, wadda doka ba ta amince kwandala na jihar ta shiga a hannun shi ba, saboda ba ma ɗan jihar ba ne, ɗan Cross River ne, ɗan Kalaba ne. Aka ɗauki kuɗin al'umma aka bashi, suka yi abin da suka ga dama. Waɗanda aka zaɓa aka ce an rushe su, aka sa gwamnan dole ya janye ƙarar. Daga baya ma ya ce ya haƙura ma da takarar ma ba zai ba, siyasar ma ya bata. To idan aka zo zaɓen Rivers na gwamna, sai ka duba waɗanne irin mutane ne za su yi ganging up su tabbatar da cewa sun kada Wike da group ɗin shi. Akwai Peter Odili, akwai Rotimi Amaechi, akwai Celestine Omehia, akwai Lee Maeba, ka gane, Sanata Lee Maeba, akwai su Sekibo, Sanata Sekibo, ka gane ai. Sa'annan sai ka hada Da wadda yake kan kujerar Fubara da aka ƙwace mishi gwamnan shi da ƙarfi da yaji, ina kake tunanin zai ba da goyon baya?
Bai yiwuwa.
To abin da ya faru a Osun shi za a maimaita a Rivers. ADC sun yi lissafi mai kyau, kuma lissafinsu ya yi kyau sosai.
Ta ina bayan ƙuri'unsu 16,000 suka samu a zaɓen?
Eh?
Na ce ka ce lissafin su ya tafi yadda yake so, na ce ta ina suka yi bayan kuma ƙuri'unsu guda 16,000 kawai suka samu?
Kwarai da gaske. Ai ƙuri'ar APC suka ɗauka, ba ta su ba ta Adeleke suka ɗauka ba.
ADC ba ce.
Ka gane ai?
Ma'ana sun yago daga APC ne.
Yawa. Dalili ko shine akwai taron da gwamnonin jam'iyyar PDP suka yi a Zamfara, sa'annan suka yi a Osun. Su guda tara suka ce za su dawo ADC. Jin haka ya sa su jam'iyyar ADC suka ɗauko Nafi'u Bala, suka kakkaɓe shi, suka wanke shi, suka sa mishi babbar riga, suka ce tafi kotu. Ka gane ai?
Na'am.
Kuma ga primaries ya zo kusa. Me kake tunani?
Sai rudu.
To za su zauna babu jam'iyya?
Zai wahala.
Sai aka ce to kowa ya je ya nemi jam'iyyar da zai shiga.
Kowa ya ta kansa.
Amma in dare ya yi dare fa,
Kowa ya san gidan uban shi.
Tattabara ina komin nisan da ta yi ina take kwana.
Na'am.
To wannan shine abin da ya faru. Duk da abin da Adeleke ya faɗa, an juya mishi magana. Wannan protocol ne, it's a normal protocol, ka gane ai?
Na'am.
An yi zaɓe, na ci zaɓe, ina yi ma kowa godiya, ina yi ma shugaban ƙasa godiya, kuma zaɓe 2027 in Allah yadda muna fatan haka zai kasance. Ka gane ai? Haka zai kasance free and fair. Amma sai aka cusa magana a cikin wannan ɗin, sai aka ce wai ya endorsing ɗin shi.
Zai goyi baya.
Ina aka taɓa, ina wanda ya kwaci kanshi a bakin kura?
Zai ce yana fatan kuran ta dawo nan gaba.
Kuma kar ka manta fa, a kiyasanci abin da aka ba ma 'yan Najeriya mutanen da suka mutu a zaɓen Osun mutum 50, amma ni da kai mun san sun fi mutum 50. Yanzu inda jam'iyyar APC tana da yadda za ta yi, ai shi Oyetola ɗan uwan cousin ne na wannan, ya suke ce mishi, na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Na'am.
Da ya goyi bayan kanin shi, dan uwan shi, ya kai ga gaci. Yanzu ne da yake shugaban ƙasa ne ba zai iya kai shi gaci ba? Ka gane? Dab da wannan din, wa ya ce a saki kuɗin ƙananan hukumomin? Ai saboda suna da garantin cewa za su kada shi. Inda sun san zai kada su, ba za su ce a saki kuɗaɗen wannan ƙananan hukumomin. So wannan shine abin da idanu baya gani.
Na'am.
Ka gane ai?
Eh, ƙwarai da gaske.
Wanda yake bayan fage ba zai ga wannan ba.
To amma honorable, me ya kawo rashin tasirin jam'iyyun adawa a siyasar a zaɓen da aka yi a Osun?
Wato hukumar zaɓe, na sha faɗa cewa Professor Joash Amupitan ba zaɓe yake shiryawa ba.
To amma gashi ana yaba masa.
Sakamako yake shiryawa.
To.
Inda mutanen Osun sun yi sake, Da ba wannan sakamakon za a karanta ba, sakamakon da hukumar zaɓe ta rubuto shi za ta karanta.
Shirya. Na'am.
Kar ka manta abin da ya faru a Edo State fa. Sakamakon local government guda ɗaya ya kashe ƙuri'un local government guda tara ne ko bakwai?
Guda bakwai.
Kai da kanka ka san wannan sakamakon rubuta shi aka yi. Akwai jihohi da yawa da aka yi haka. Akwai wannan ɗin zaɓen da aka maimaita na sanatocin da suka mutu da 'yan majalisar da suka mutu, ka gane ai, da dai sauransu.
Na'am.
Duka ai sakamako aka rubuta. So ba zaɓe suke shiryawa ba, magudi suke. Abdul Fatah, yaushe kaji Joash Amupitan ya fito ya ce ga yadda za mu tsara zaɓe, ga irin zaɓen da muke so mu gudanar?
Na'am.
Attahiru Jega ya ce ka zo a tantance ka, ka gane ai, ka koma gida, bayan 12 ka dawo ko?
Na'am. Na'am.
Ku kaɗa ƙuri'anku zuwa ƙarfe 3:30, 4, a rufe akwatin zaɓe. A rufe zaɓe.
Eh.
Kaga ai ya gaya maka yadda zaɓen yake, ka gane ai.
Eh.
Mahmud Yakubu ya zo ya ce a'a, za a iya a tantance ka, sa'an nan kuma a baka ballot paper ka je ka kaɗa ƙuri'a. Ai ya gaya maka yadda za ka yi zaɓen. Maurice Iwu cewa ya ce kowa ya zo ya bi layi, ka ba da katin zaɓenka ka kaɗa ƙuri'a.
Ta.
Ka gane ai. Aka lokacin Abel Guobadia,
Na'am.
shi ma haka aka yi, layi ake, ka ba da katin zaɓenka a baka ballot paper ka je ka kada. Shi ake kira open secret ballot system. To yau an yi dokoki da yawa da suka canza zaɓen Najeriya. Waɗannan dokokin da aka canza ɗin nan ba su yi ma ɗan Najeriya rana ba, ba su ba shi ainihin 'yancin demokuraɗiyya wadda zai zaɓi wadda yake so ba. Abdul Fatah, abun takaici ne, abun kunya ne a duniya a ce wai shugaban ƙasanku, zaɓen da ya kawo shugaban ƙasanku, a cikin ƙuri'a 94,000 da wani abu, a ce 30,000 kacal, bata ma cika 30,000 kacal ɗin ba, less than 30%, ƙasa da kashi 30, wai da shi shugaban ƙasan ku ya ci zaɓe.
To, kana shakku ne akan haka?
Ƙwarai kwa. Sai ka duba yau lokacin Obasanjo da nawa ya ci zaɓe, sai ka duba 'Yar'adua da nawa ya ci zaɓe. Duk da ya ce zaɓen baya shi da sahihanci, amma mutanen da suka fito kada ƙuri'a, saboda ba a canza waɗannan mugayen dokokin da za su karya garkuwan ɗan Najeriya da zai je ya yi zaɓe ba.
To.
Lokacin Jonathan, ka duba ƙuri'ar da Jonathan ya samu 2015, kafin 2015, daga 2003, ka duba ƙuri'ar da Buhari yake samu, miliyan 15, miliyan 14, 13, 12. Bai taɓa zuwa da ƙasa da 12 ba. A lokacin da suka yi takara da Umaru Musa Yar'adua ne ya samu 12 ɗin, amma sauran duka 14, 15 yake samu.
Wanda shi ne ma a tarihi ya taɓa samun irin wannan.
To yau idan ka haɗa ƙuri'ar Atiku, Peter Obi da shi kanshi Bola Ahmed Tinubu, Da sauran ƙananan ƙuri'u da invalid vote in, ka gane ai, don su ma ƙuri'a ne ba.
Ƙwarai da gaske.
To duka idan ka haɗa bai kai 30% ɗin ba. So ce irin ƙasa ne mu? Abinda doka take cewa, dokar zaɓe take cewa kafin a canza ta, shine ka samu kaci 70, ka gane ai, na waɗanda suke da rijistar zaɓe ko kuma waɗanda suka kaɗa zaɓe, ka samu kashi 70.
Na'am.
Sai suka zo sai suka mana wayo da almundahana, suka kawo abin da ake kira 25%.
Na'am.
So kai ba ruwanka da masu zaɓe, ba ruwanka da talakawa, ba ruwanka da al'ummar Najeriya. A'a, kai ya za a yi ka naƙasa abokin hamayyarka da kashi 25, kar ya samu kashi 25, kai ka samu kashi 25. Wannan demokaradiyya ce?
Na'am.
Wannan ai wrestling ne ai, ko dambe a cikin ring. Ba zaɓe ba ne, ka gane ai. So wannan shine illar da aka samu. Yau shugaban hukumar zaɓe bai fito ya gaya mana irin sababbin na'urorin da aka samu ko ake so a samu ko ake neman kuɗin da za a sayi waɗannan na'urorin na transmission of result inda wannan suka aka yi Electoral Act amendment, ka gane ai, da kuma idan za a yi manual vote din, ta ya za a yi manual vote din? Me zai jawo a yi collating manually din? Sau da lokacin Muhammadu Buhari mun ga abin da ya faru, a 2023 mun ga abin da ya faru. An yi collating House of Rep, Senate da gwamnoni duka electronically. Amma na shugaban ƙasa, a tsakiyar tattara sakamakon zaɓe aka canza aka koma manual. To kaga wannan shine babbar illar da muke fama da ita.
Na'am. To Honorable, baya ga wannan, mu kalli jawabai na shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, inda yake kira na cewa ya kamata a samar da wasu dokoki mai ƙarfin gaske wanda zai hana jami'an gwamnati zuwa wata jiha domin taya shi wannan gwamnan, ko kuma wannan tura jami'an tsaro gwamnoni kamar yadda aka yi a jihar Osun ɗin nan, wanda ya yaba wa ita hukumar zaɓe da kuma jami'an tsaro yadda aka gudanar da zaɓen lumana. Menene ra'ayinka? Domin duk wata jam'iyya da wata jam'iyya mai mulki idan za su yi zaɓe sukan tafi su yi tururuwa su tafi wannan jiha din, wanda shi Jonathan ya bayyana cewa haka din zai kawo razana da kuma fargaba masu 'yan jiha din.
Abin da na gama faɗa kenan. Na ce yawan jami'an tsaro idan ka hada da VIPs ɗin da za su zo, kaga ba ƙananan jami'an tsaro ba ne. Yanzu idan gwamna zai tafi jihar da za a yi zaɓe, kai tunanin jami'an tsaron da zai tafi da su.
Shi gwamnan.
Misali, idan gwamnan Kano, gwamnan Kaduna, gwamnan Zamfara, gwamnan Sokoto, Kebbi, Zamfara, wane ne, gwamnan Imo, ina ne, Lagos, waye, duka idan za su tafi, sai ka haɗa jami'an tsaron da suke attached to them
da waɗanda su kuma suka je nan musamman aka tura don zaɓe.
da wanda suka je na musamman For wannan zaɓen. Kaga yana da yawa, ka gane?
Na'am.
To amma shi kanshi Jonathan da ya wannan maganar, shi kanshi is guilty of that.
Eh, ya kawo misali a da jihar
A lokacin shi an yi zaɓen Ekiti. Ai gwamnonin PDP sun je.
Ya ba da misali.
Kuma ya tura jami'an tsaro da yawa.
Ya ce duk jami'an gwamnatin, ya ce duk su dawo.
Kuma ya tura Eh?
Haka a cikin jawabin sai gabatar.
A ina, a daidai ina ya ce su dawo? Da ya ce su dawo, su Obanikoro sun dawo?
A lokacin da yake mulki. Na'am.
Ai akwai wanda ake kira Captain Sagir, ka sake jin labarin shi?
A'a.
Shi ne maganar ai.
Na'am.
Eh, kwadai ya fito ya ce shi ma ya yi wannan abun amma ya yi kuskure.
Amma ba kuma ya kare kanshi ce wai ya janye ba. A'a. Hatta ita kanta 25% ɗin da nake faɗa, ai a lokacin shi aka fara kawo 25% ɗin, aka bar magana 70% ɗin. Ai in ka samu 25% a Northwest, ka samu 25, ai in ka samu 25% Southwest, Southeast, South South, kawai North Central kawai kake buƙata ka samu 25%, ka gama da Buhari. Ka gane ai? Su irin waɗannan abubuwan yana da kyau shugabanni waɗanda suka yi irin wannan aika-aikan, suka yi aikata irin waɗannan mugayen laifuffukan, don in a waɗansu ƙasashen ne hukunci ne na ɗauri ko ɗaurin rai da rai. Ka gane ai? So amma munan Najeriya mun ba su su fito su faɗa a gyara. Shine muke so su yi admitting cewa sun yi kuskure da suka canza irin waɗannan dokokin zaɓen. Ka gane ai?
Na'am.
Saboda haka a yi yadda za a gyara.
To amma honorable, shin wannan zaɓe da aka yi na Osun za mu ce masa 'yar manuniya ce a zaɓen 2027 da ke ƙara karatowa?
Kwarai da gaske manuniya ce. Idan har 'yan Najeriya za su fito su yi abin da jama'ar Osun suka yi, tabbas zai APC ba za ta je ko ina ba.
Ya
An yi a Bauchi. An kasa an tsare a Bauchi.
Lokacin Barista mai
A Kano an yi.
Lokacin zuwan Abba Kabir Yusuf.
Kasa mu tsare.
An yi
A 2019 ma haka aka yi, aka kasa aka tsare, aka ce an gama a gama ko aka yi inconclusive. Shi ma da ƙuri'a nawa ne?
Ba su da
Ba su da yawa, ƙuri'un ba su da yawa, ba su kai 30 ba. Ka gane ai?
Na'am.
Wanda aka ce Ganduje ya kada a Abba Kabir.
Abba.
So irin waɗannan zaɓuɓɓukan muke so mu gani a kowace jiha na zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun shi.
Na'am, to amma
Idan muka samu wannan, insha Allah we get it right.
Na'am, to honorable, da ƙarshe a ɓangaren Osun, ya za ka bayyana yadda a shafukan sada zumunta, social media, suka taka rawar gani, domin da zaran an ƙirga ƙuri'u sukan yi ƙoƙari su wurga shi a shafukan sada zumunta saboda kar ma za a samu wani munamuna ko kuma a ji a canza sakamakon zaɓe? Shin sun taka rawar gani su?
Kwarai da gaske. Ai da abin da ake cewa ba a yadda ma ka buɗe kyamara a wurin a polling unit ba. In kai kama ka za a yi, kuma in an kama ka akwai hukuncin da za a maka. Saboda me? Saboda ba a so ka ba da shaida. Ka gane ai?
Eh.
To amma sai mutanen Osun sai ba su yadda ba, suka rinka yi. Suka je da wayoyinsu suka dinga rikodin abubuwan da suke faruwa. Inda ba dan an yi rikodin ba, da ba za mu ga yadda mutanen Osun suka kori gwamnonin APC guda 19 a Coaster Bus ba. Ba za mu ji sun musu kuwar barayi ba. Ba za mu ga jifan da aka musu ba. To wannan alamu ne na nuna cewa an kusa kai ga karɓan 'yanci.
To a gurguje ha ila yau a wannan, ya za ka bayyana wannan shahararren mawaƙin nan wanda yake shi ma ɗa ne ga shi gwamna ɗin, wato Davido, shi ma ya taka rawar gani wajen ganin cewar sun samu nasara?
Kwarai da gaske.
Ta yaya?
Wato Abdul Fatah, duk abin da ya danganci Adeleke family
Na'am, ranka ya Ka faɗa a baya.
ba abun wasa ba ne. Kasancewa su suke da Pacific Bank, kuma Pacific Bank har yanzu yana na an investment bank. Sai ka haɗa da popularity na Davido, ka haɗa da kuɗin da yake da shi. Wato kuɗi ba wai kuɗi na wannan ba fa, a'a, Su Allah ya yi su masu alheri ne ba tare da sun waiga baya ba. Ka taɓa jin wanda suka fito suka yi magori? Ba su taɓa fitowa sun goranta ma kowa ba. So tun kafin kawun shi ya fito takara, ai Davido mai alheri ne ai.
Tun farko ma barbela da farinta a ganta.
Da farinta aka ganta. Ka gane ai?
Na'am.
To farin jinin shi da kuma farin jinin gwamnan. Ni ban taɓa ganin gwamnan da zai sauka a motar shi ta gwamna da jami'an tsaro ba, ya zo ya shiga cikin al'umma, ya gaisa da su, ya musu rawa. Ka gane ai? Ya musu waƙa.
Na'am.
Ka gane? Psychologically ka yi tunanin talaka da mai kuɗi ko tunanin talaka da mai mulki. Duka ne fa da turewa da bakin bindiga da buga kofatan bindiga ga talaka da buga mishi tear gas.
Na'am.
Sai aka samu wanda ya zo yana gaisawa da su, yana kama wannan ya rungumi wannan, yana rawa da su tun ma kafin ya zama gwamna har ya zama gwamna. Suka gaya mini.
To wani darasi za mu ɗauka cikin wannan zaɓe na shi Osun?
Darasin shi ne na riga na faɗe shi. Allah ya nuna mana how the almighty fall. Mun gan shi a 2015, insha Allahu za mu gan shi a 2027. Tabbas jam'iyyar APC zaɓen 2027 sai ta faɗi.
To amma honorable,
Saboda ban ga wadda yake tare da ita ba.
Honorable, idan ka faɗi haka abin zai zama da mamaki, domin ko su a mutanen jam'iyyar suna bugun ƙirji cewar sun samar da walwala da jin daɗi, sun kawar da yunwa, suna ƙoƙarin kawar da tsaro a Najeriya, amma kuma gashi kana cewa za su faɗi.
'Yan Najeriya ne za su faɗa, ba su ne za su faɗa su samar ba. Ka gane ai?
Na'am.
Su bar 'yan Najeriya su faɗi ra'ayinsu.
Kenan kai ma baka gamsu da yadda ake gudanar da mulkin ba?
Tun daga General Muhammadu Buhari ma ni ban yarda da jam'iyyar APC ba.
To tsawon shekara 11 kana nufin cewa ba su abin da suka yi?
Ƙwarai da gaske.
Honorable, me yasa ka faɗi haka bayan kana Najeriya ne ma ina Najeriya? Menene dalilanka?
Na farko, sun janye tallafin ilimi, sun naƙasa ilimi, sun ƙara ma rashin tsaro babban kasuwa. Abinda suka samar ma da rashin tsaro kenan. Yanzu rashin tsaro kasuwanci ne, wata sabuwar kasuwa ce wadda ake kira dark world ko kuma underworld. Miyagun ƙwayoyi yanzu su ne muke gani a fili, ta'addanci shi muke gani a fili.
To ba ka ganin su ma sun gaji waɗannan abubuwa daga gwamnatin ku da ta
Noma, sana'a, ilimi, lafiya, wutar lantarki, babu ɗan Najeriyan da zai gaya maka yana samun shi ta gwamnati, sai dai ta kuɗin shi mai yawa. Iya kuɗinka, iya makarantar da za ka kai ɗanka. In ba ka da shi, an ce ka je ka ciwo bashi a NELFUND. A bashin ma an hana, a bashin ma za ka yi applying, za ka cika ka komi ba za ka samu ba. So ta ya za mu yi yanzu 'ya'yanmu su samu ilimi? Ta ya za? Shi yasa idan kana magana sai ka ji kana ganin mutum da ya waye, kana ganin shi kamar mai ilimi, sai ya ce maka ai ba abin da zai hana APC dawowa, ai APC ta gama cin zaɓe. Saboda me? Saboda an naƙasa ilimin shi da ƙwaƙwalwan shi. Babu abin da yake gani sai waɗannan motoci masu jiniya da manyan rigunan da suke yawo.
Ka gane ai, da jami'an tsaro, yana ganin kamar shine cin zaɓe.
To amma honorable, ya aka yi ra'ayin kai bambanta da shahararren malamin addinin Islama da yake ci gaba da jaddada batun maganar zaɓen Muslim Muslim ticket?
Wannan ra'ayin shi ne na Muslim Muslim ticket.
Amma matsayinsa na shugaba
Amma mu 'yan Najeriya, mu 'yan Najeriya da muka san Allah ya haɗa mu da ƙabilu da yawa da addinai da yawa, ka gane ai?
Na'am.
Yadda suka yi tolerating ɗinmu, haka za mu yi tolerating ɗinsu. Yadda muka yi tolerating ɗinsu, haka za su yi tolerating ɗinmu. Shine wannan shinkafa da waken a ko'ina yana ba da ma'ana. Amma har idan ka ce shinkafa ne kaɗai ko kuma wake ne kaɗai, to tabbas cikinka zai kumbura. So abin da yake faruwa da Najeriya da Muslim Muslim ticket kenan. Lokaci ya an yi bai yi ba, aka ce don ba a rantsar ba ne. Yanzu an rantsar, an yi shekara 4, bata taimaka ma kowa ba, bata taimaka wa Musulunci ba, bata taimaka ma Christianity ba, bata taimaka ma traditionalist ba, bata taimaka ma masu turu ba, bata taimaka ma 'yan bori ba, bata taimaka ma kowa ba. Wadda yadda da rana da wadda yadda da wannan, wata ilma su sun fi samun ma da 'yan tsafe-tsafe, sun fi samun ma hanya a cikin gwamnatin fiye da ma mu da muke kiran kanmu Musulmai da Kirista.
Kenan dai ra'ayi ya bambanta.
Ra'ayina ya bambanta, ban yadda da wannan malamin ba, kuma babu wata hujja da zai iya kawowa in banda ta son zuciya.
To amma honorable, ana kira
Kuma duk wurin da ka ce son zuciyanka shine a gabanka, to har abada ba za ka taɓa ganin gaskiya a rayuwanka ba. Wannan shine abin da wannan malamin yake gani.
Amma honorable, wasu suna ganin cewar tunda bai wuce shekara 3 shi shugaban kasa ya ba, me zai hana ƙara ba shi dama domin ƙarasa ayyukan da ya faru?
Wani ayyuka ya faru?
Ga titin Kalaba, daga Kalaba zuwa Lagos, ga titin da aka kaddamar daga Akwanga har zuwa Maiduguri, ga titin Abuja Kaduna ana ci gaba da yin sa.
Mana. Ai sai a fito a nuna mana wurin da aka yi da abin da aka yi.
Kana nufin ba a yi?
Ina? Eh.
To.
Abdul Fatah, kullum kana bin hanyar nan kana zuwa Gombe.
Na'am.
Ai ba sai na gaya maka ba. Kana fita a Kwangan da kake faɗa, to ka shiga masifa har ka kai Jos.
Na ramuka.
Sai ka ƙirga yawan motocin da suka mutu akan hanya.
To ana ganin
Sai ka dawo ka duba hanyar Abuja Kaduna, kaga irin mutuwan da ake yi, kaga irin yadda motoci suke faɗuwa, suke kamawa da wuta.
Abuja Kaduna. To amma ai ana kan aiki.
Sai ka je ka ɗauki hanyar Lagos, sai ka ce wai ka ɗauko hanya wai Calabar Coastal Way, tiriliyan nawa?
15.
15. Dan Allah dan Annabi, Abdul Fatah, idan za mu gaya ma kanmu gaskiya, tiriliyan 15 ɗin nan idan aka zuba mana ita a cikin tattalin arziki, zai fitar da mutane cikin talauci ko ba zai fitar ba?
Zai iya fitar ma saboda ingancin aikin ne ai.
In aka sa in aka sa a wutar lantarki, mun daina sayan, mun daina, za mu ga wutar lantarki ko kuma za mu ci gaba da sayan duhu?
Za ku ga wutar lantarki.
Idan aka sa shi a ilimi, 'ya'yanmu za su je makaranta ko ba za su je ba?
Za su je.
Idan aka sa shi a lafiya da mata da tsofaffi Da ƙananan yara da jarirai da masu haihuwa, za su samu sauƙi ko ba za su samu ba?
Da ƙananan yara. Za su samu sauƙi.
To bari in gaya maka, General Sani Abacha Ya yi Federal Medical Center a kowace local government a Najeriya. Bai kashe biliyan 10 ba.
To ai darajar kuɗin, Honorable, ake dubawa.
Wa ya karya kuɗin?
Kana nufin cewa su suka karya?
Da bakin shi.
Ta yaya?
Da ya ce ya cire ma naira tallafi, ya yi floating ɗinta ta ci gashin kanta. It's a devaluation, karya darajar naira ne. Kuma ya saka ta a naira 1,500. So wa zai yi blaming? Sai blaming kanshi, shi ne mai laifi. Lokacin da ya ce ya cire tallafin mai, ya ce kuma ya sa farashin gangan mai a dala 75, ya sa farashin naira to dollar a 1500, 1500. Wani ya matse bakin shi?
Ra'ayinsa ne.
Wani ya ga wani shi ba tsohon gwamna ba ne, bai taɓa yin budget a jihar shi ba?
Ya shayi.
Ko duk lokacin da ake budget a Najeriya baya tsayawa ya karanta ya san meye ne yake supporting wannan budget din ba? So shi bai da abin da yake supporting budget da shi sai dai ya ciyo bashi. Kasafin kuɗin Najeriya ba shi da abin da zai supporting din shi da shi sai dai ya ciyo bashin biliyoyin daloli.
Honorable, in na fahimce ka, ita jam'iyyar APC na kwata-kwata a wajen ka bata kamar bata yi komai ba.
Babu abin da ta yi. Mai da mu ta yi, bai zan ce kwada mulkin soja ma da mulkin jam'iyyar APC. Bari in kare maka kwada mulkin Turawa, mulkin mallaka ma fiye da mulkin jam'iyyar APC. Don a zamanin Turawa, mulkin mallaka, watakil idan wani ya ƙwace gonarka ko ya yi kidnapping ɗinka, hukuma ta Turawa mulkin mallaka wadda ake kira native authority za su iya su je su kwato ka, 'yan doka za su iya su je su kwato ka.
To amma Honorable, ba ka ganin cewa watakila idan aka yi haƙuri a nan gaba a sha jarmiya?
Ka gane ai. Oh. Wato har yanzu matsalar Najeriya a jarmiya suka ɗauke shi? Ai mun wuce jarmiya, Abdul Fata.
Na'am.
Ai an wuce jarmiya. Wadda ya hana ka ka noma, ka yi noman shinkafa, ka yi noman gero, ka yi noman masara, ka yi noman dawa, ka yi noman alkama, ka yi noman tumatir da albasa da ya suke ce mishi, da tattasai da atarugu, shine zai sa ka samu jarmiya?
To.
Mutumin da ya bari ake kwashe dabbobin mutane, shi zai sa ka ci jarmiya da nama?
Wai a ga in aka dan bashi lokaci a dan sarara masa.
Wani lokaci? Alhaji Janar Murtala ba a bashi lokaci ba, Tafawa Balewa ba a bashi lokaci ba, Shagari ba a bashi lokaci ba, Umaru Musa Yar'adua ba a bashi lokaci ba, Obasanjo ba a bashi lokaci ba, Goodluck ba a bashi lokaci ba.
Lokacin to daga ina ya faru?
Amma sun taka rawa, sun fidda mu daga bashi, sun tattalin arzikinmu ya tafi daidai, komi walwala, ilimi, lafiya, komi yana tafiya daidai.
Amma suna cewa sun cire tallafin man fetur ne saboda inganta wato tattalin arziki na ƙasa.
To arzikin ya tattaru? Ka gaya mini, an yi yaƙi biyu ne zuwa uku a duniya a lokacin General Muhammadu Buhari zuwa Tinubu. An yi Russia da Ukraine. Kowace ƙasa ta faɗi abin da ta samu. Mele Kyari mai gaya mana? Bashi ake bin mu. Mu fa ba mu ci riba ba fa, bashi ake bin mu. Kuma ya ƙara ciyo bashin 5 billion daga African Development Bank wai ya yi supporting naira. Kasan babu wannan. Na biyu, an yi Iran, ana yin Iran
Israel da Amerika.
Da Isra'ila da Amurka. Duk ƙasar da take da mai da gas ta samu riba, ta samu raran kuɗi wadda ba a faɗan shi.
Wanda ba ta yi tsammani
Kai, wadda suka yi cinikayyar ma sun samu kuɗi, balanta ne masu shi. Yau da ba dan Allah ya rufa ma Najeriya asiri ba, muna da Dangote Refinery, inda sai an kawo mana wadda ake siyowa ya biyo ta Strait of Hormuz ɗin nan da aka rufe. Ina gani, Abdul Fatah, mukan sai dai mu ajiye motocinmu mu jira har a gama yaƙi, don man da zai samu ba.
Na'am, to wannan za mu ɗan je wata rabin lokaci, alabashi don muka da to ka ƙarisa.
Ka je ka ji nawa ne litan mai a waɗansu ƙasashen duniya, a nan Afirka ma nawa ne, in ba don albarkacin Dangote ba. Muna sayan shi ƙasa da dala 1. Saboda me? Saboda matatar mu ce. Duk da irin musguna wa Dangote da aka yi, duk da shaƙe shin da aka yi, da maƙure shin da aka yi, da aka ƙi sayar mishi da man, aka dinga rigima da shi, aka da aka ce za a bashi da naira, a ya ce sai da naira za a sayar mishi, shi ma ya sayar ma da 'yan Najeriya da naira. Wannan fa shi ya taimake mu fa. Kafin gwamnati ta yadda, wata nawa kafin ta yadda, bayan ta fara ba wa Dangote kuma ta sake janyewa. Inda Dangote ba, Allah bai taɓa zuciyar Dangote ba, kasan mai arziki ba yana da wahala, sai wadda Allah ya taimaka yake taɓa zuciyar sai ya ji tausayin talakawa. Shine fa yake jin tausayin mu, yana sayar mana ita a ƙasa da 1,000. Duk wani abin da ta kai 1,200 da 300 nan duka tsakanin 'yan kasuwa ne da jigilan shi da waye-waye, ka gane ai, logistic da waye, shi ya pushing din shi zuwa wannan, amma shi yana sayarwa fa ƙasa da 1,000 ne fa.
Na'am, to wanda ba muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin na siyasar ba kenan wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da muke tattauna tare da masanin tattalin arziki mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum wadda ake da damawa da su a siyasar Najeriya, Honorable Habib Muhammad Gajo kenan. A daidai lokaci za mu je mu numfasa, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin zai daura game da baku dama domin shigowa cikin shirin bayyana naku ra'ayi dangane da abubuwan da muka tattauna. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna tattauna da Honorable Habib Muhammad Gajo. Ina amfani da wannan dama ina taya abokin aiki na kuma abokina wato daga jihar Kano wato a Hassan Awal daga jihar Kano, da tsohon ma'aikaci ne na wato Freedom Radio, wanda su kwashe shekara 18 yana aiki da su. Kane yanzu ya koma Jami'ar Bayero da ke ta jihar Kano da aiki, wadda ya angwance tare da amaryarsa daga garin wato a karamar hukumar Ungogo da ke jihar Kano, Wanda aka ɗaura auren a masallacin hakimin Ungogo. Muna yi musu fata alkhairi tare da fatan Allah sanya alkhairi, Allah ba su lafiya da zama lafiya. Honorable, barkamu da dawowa. To alhamdulillah, mun tattauna batutuwa da daman gaske. Menene ra'ayinka na cewar gwamnatin tarayya yanzu za ta fara ƙirƙirar makamai a cikin gida da amfani da kayan gida wajen daƙile ta'addanci? Shin menene ra'ayinka akan haka?
Ai wannan damar ta riga ta wuce mu.
To me yasa ka faɗi haka?
Da an samu damar, amma yanzu babu ita.
Me yasa ka faɗi haka to?
To da wani tattalin arzikin zaka kera makama?
Kana gaba kuɗin da za a yi hakan?
Na farko kenan. Da wani tsaron zaka kera makama? Su waye zaka yadda da su su kera waɗannan makama? Kamfanin sojoji ko kamfanin ƙasar waje? Lokacin da Alex Badeh ya fara yin wannan a Kaduna, kai kaga abin da ya biyo ga Alex Badeh. Babu irin sharrin da ba a mishi ba. Har sai da suka kashe shi, suka rufe chapter shi. General Attahiru ya taso. Mun ga yadda ya ƙare. Wannan General Aliyu Kefi ɗin nan, mun ga yadda aka kore shi a soja, in ba don ma mai ƙarfi ba ne shi ma wata da tashi ta ƙare. So wadda suke a ƙarƙashin wannan ta'addancin ba za su bari ba. Kuma idan za a yi da wani wutar lantarki, dole ƙera makamai fa sai da wutar lantarki. Wutar lantarkin Najeriya za a kwashe a ba su? Don suna idan za a yi irin wannan ma'aikatar da za ta ƙera irin makaman da muke so, sai kana da wutar lantarki kusan wannan kamfanin kaɗai yana bukatan kusan megawatt 10,000 ko sama da haka, saboda duk abin da za ka yi da wuta ne. Amma idan wani yana musu, idan gate ɗin gidan shi ya karye, ya je nemo mai walda ya gaya za su ƙare. Ka gane?
Na'am.
Nan za ka gane cewa akwai matsala. Najeriya ta samu wannan damar a baya da za ta ƙera makamanta, da za ta yi dogaro da kanta da makamanta, ta tsare ƙasar. Amma da mulkin soja da mulkin farar hula gaba ɗaya suka watsi da wannan. Kuma yau duniyar yau, Abdul Fatah, in baka da makamin da za ka kare kanka,
naka na kanka, ko kuma dai makami kawai,
makami naka na kanka wadda za ka kare kanka, ai ana haki na yi. Ka gane ai?
Na'am.
Is technology. Yau manyan ƙasashen duniya suna sayan technology na kayan yaƙi. Rasha da tana saya a wurin Faransa, tana saya wurin Amerika, Amerika tana saya, suna yi, ka gane ai?
Na'am.
So ba wani abu ba ne sayan technology na
wata ƙasa.
Na wata ƙasa ka yi makamai. To amma mukan ina scientist ɗinmu? Iran fa kusan rabin population ɗinsu, kai matasansu, bari maka ta gaba ɗaya ɗiban wani karan mahaukaci ne ke Kusan matasansu gaba ɗaya da into science and technology and engineering.
Lalle fa. Shi yasa ƙasan suka ci gaba.
Shi yasa suke idan suka ga makami, ka gane ai, suna bincike su tabbatar cewa sun yi shi, kuma sun yi shi a daidai iya Arzikin da suke da shi. Shekara 40 a kan takunkumi. Kuɗinsu a makale a Amurka saboda za su sayi makamai a wurin Amurka. Aka yi juyin mulkin Falabasha ne ko?
Na'am.
Amurka ta riƙe kuɗin. Har yau da muke magana shine kuɗin da Donald Trump yake cewa za a mayar mata da kuɗin ta ba. Now, China ita ma abin da ya faru da ita kenan. Yau ta tsaya ta yi dogaro da kanta. Yau ɗan firamare a China da ɗan firamare a Rasha da ɗan firamare school a Iran da ɗan firamare a, ya suke ce ma wannan ƙasar, North Korea. Za su ƙera maka abin da duniya gaba ɗaya za su saya.
Yara ƙanana.
Yara ƙanana. Lokacin da muna 'yan makaranta, Alhaji Abubakar Rimi ya yi creating mana wani board da ake kira Science and Technical Colleges Board.
Na'am, GSTC, Vocational Training School.
Yau babu su.
In akwai su ma sun mutu.
Ba abin da za ka samu a cikinsu.
Lallai dai kam.
Ka gane ai?
Akwai irin su Pilot.
So duka waɗannan abubuwan ya sun kashe mana namu, suka ɗiba 'ya'yansu suka kai su ƙasar waje, suka dawo ba su yi komai ba. Waɗanda suka samu suka yi managing, suka fita a Najeriya, suka je suka yi zaman kansu a ƙasashen duniya. Yau ilimin da muka ba su da kuɗinmu na Najeriya, da shi suke bunƙasa tattalin arziki na wata ƙasar. So kaga damar mu ta wuce.
Ƙwarai da gaske.
Yau idan shugaban ƙasa ko gwamnatin Najeriya ta ce duk ɗan Najeriya, engineers kawai, su dawo Najeriya, za a biya su kwatankwacin rabin abin da ake biyan su a ƙasashen Turai, da gudu za su dawo. Ka san me yasa?
A'a.
Tsadar rayuwa, inshora, kuɗin ruwa, kuɗin wuta, haraji, ɗumbin haraji da dai sauransu na wanda kai ba ɗan ƙasa ba kake biya. Ka gane? Kuma daga cikin albashin ka ke cirewa.
Ƙwarai da gaske.
Ka fahimta yi? To idan ka dawo ƙasarka, ƙasarka ce, gidanka ne, ba sai ka yi haya ba, ba sai ka biya wani haya ba. Ka gane ai? Ba sai wani ya tsatsube ka da ɗumbin haraji don kana aiki ba.
Haraji, haraji.
Ka gane ai?
Na'am.
Sai don ka tara kuɗi a account. Ka fahimta ai?
Na fahimta.
Sa'an nan kuma a ce kana da abin da ake kira freedom. A can Baka da freedom.
'Yanci.
Dole ka yi aiki uku a rana ɗaya ko aiki biyu a rana ɗaya idan aikin yana da kyau. Ka yi aiki biyu a rana ɗaya. To a nan fa aiki ɗaya za ka yi a rana ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
So wannan shine advantage ɗin. Amma idan muka samu shugabannin da ba su da wannan, ba za su iya su dawo da 'yan Najeriya ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, su Ngozi Okonjo Iweala, su Charles Soludo, su Malam Nasiru El Rufa'i, su Aliyu Pate, su wane ne, duk a ƙasashen duniya ya je samo su. Duk wanda ya gamu da shi, "Kai ɗan Najeriya ne, me kake anan?" "Ina aiki kaza kaza." "Ga katina, koma Najeriya, Najeriya tana buƙatar ka."
Na'am. To
Haka ya dawo da mutanen nan da suka gyara tattalin arzikin Najeriya daga 1999 zuwa 2007. A haka suka je suka yi yadda aka yafe mana basussukan da sojoji suka tara mana biliyan 35, muka dawo ba a bin mu bashi.
Da haka aka yi duk abin da arzikin da aka samu a wannan lokacin.
To wannan muna godiya ƙwarai da gaske. Gashi ka ɗauko bayani mai daɗi, kuma saboda hali na lokaci, masu kallo duka duka anan zamu jalin zamin shirin. Na sun daɗe kun ji daɗin kasance da mu.
Ba wanda ya bugo waya?
Saboda rashin kyawun sadarwa, kiraye kiran ku suna ta shigowa suna ta yankewa. Sai kuma bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, masani akan tattalin arziki, mai shirya da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, dan siyasa kuma ɗan kasuwa. Suna na Abdul Fatah sannan na shirya na kuma gabatar. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, ina mana fata alkhairi tare da fatan zamu yi cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.